أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, masallacin Mamox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Asabar 8 ga watan Almuharram shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da bakwai ko? Bakwai ne ko? O shida ga watan nawa? August 8 miladiya ta watan ruwa kenan. Miladiya ta 2022. Karatun littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, muna kitabu babu ma ja'a fi sifati ibadati Rasulillah, babin da yake karantar da mu sifar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ke yin ibadarsa. Kuma satin da ya gabata, wancan satin da ya ce ba mu yi karatu ba ko? Wancan satin mun fassara hadisi guda ɗaya ne. Shine hadisin idza qama ahadukum min al-layl falyaftatih salatuhu bi rak'atayn khafifatayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya tashi da daddare zai yi sallar dare, to ya fara sallar tashi, ya buɗe sallolin nashi da rako'i guda biyu gajeru marasa tsawo. Yau kuma da ikon Allah za mu tashi hadisi na gaba. Mun ma na ma kawo shi wannan hadisin a cikin sharhin da muka yi na hadisin wannan hadisin da ke ƙarshe, na yi ma sharhin shi dogo. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه أن عبد الله بن قيس بن مخرمة أخبره عن زيد بن خالد الجهني أنه قال. زيد بن خالد الجهني صحابي النبي صلى الله عليه وسلم, yana daga cikin sahabbai da suka je Hudaybiya, sulhun da aka yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen garin Makka. Sannan a ranar Fathu Makka ya riƙe tutar kabilarsa, dama dan Juhaini, saka cewa Zaid ibn Khalid al-Juhaini dan Juhaini ne, da haka ya riƙe tutar mutanen garin su na kabilar Juhaina a ranar Fathu Makka. Kwata-kwata yana da hadisai 81 daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu yana ɗan shekara 85. To yake cewa la'ar muqanna salatan nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace da ikon Allah sai na zauna na yi zaman dako na kalli sallar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Al-muraqaba shine ka sa abu a gaba kana kallon me yake faruwa, kuma sannan kana ɗaukan darussa da ke ciki. Fatawassattu utbatahu, ya ce sai na yi filo da dokin ƙofar ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dokin ƙofar ɗaki shine ɗan dandamali da ake yi a ƙofar ɗaki kamun ka sauka ƙasa. Idan aka yi ɗaki za a yi ɗan dandamali hakan nan wanda in ka taka za ka fita a ɗaki. To ya ce sai na zo nan sai na sa kaina sai na kwanta a kai dan in ke jin me Annabi sallallahu alaihi wasallam zai da daddare. Wannan shi yasa ya ce au fustatahu, ko kuma na zo na sa kaina ne a bakin ƙofar tantin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka masa da fata. Fustat shine tanti da ake yi amma da fata. To shi yasa malamai suka ce wannan in har muka ɗauki ruwayar ɗaki, to ba ɗakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tarayya ko yake kwana da iyalinsa ba ne. Dan ba zai yi sahabi ya zo ɗakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kwanciya da iyalinsa ko shi da iyalinsa na ciki ya kwanta a ƙofar a dokin ƙofar ɗaki yana jin me yake faruwa a ciki ba. Suka ce wannan ɗakin da yake faɗa Shine dai wannan fustat ɗin. Ya kira shi da sunan ɗaki saboda ɗan tanti ne haka, in aka maka sai ka ji shi kamar ɗaki. Shi kuma ya fassara maka da wannan ɗakin gashi ɗin. Wasu suka ce a in muka ɗauki ɗaki daban, to wani ɗakin ya tabbatar da babu mace a ciki, kamar ɗan ɗaki da ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a halin bulaguro, ko kuma ɗakin fata wadda dama a halin bulaguro. Wannan abin malamai suka ce za a tafi yaƙi ne wannan abin ya faru, dan a hanyar tafiya yaƙi ne ya zo ya dakunci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka fi rinjayar da kalmar ɗakin fata akan ɗaki haka mai ɗaukar sunan ɗaki. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam raka'atayn khafifatayn. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na ji ya fara sallah, ina jin motsin manzo Allah da abubuwan da yake yi. Yace sai na ji manzo Allah yayi sallaci raka'o'i guda biyu gajeru marasa tsawo. Kenan su ne khafifatain, gajeru ba su da tsawo sosai. Kuma sallah raka'atayn tawilatayn. Yace sai manzo Allah kuma ya sallaci raka'o'i guda biyu amma dogaye. Tawilatayn ya sake biyu dogaye. Tawilatayn ya sake wasu guda biyu dogaye. Kuma sallah raka'atayn, sai manzo Allah ya sake sallatan wasu raka'o'i guda biyun. Wa huma dun latayn qablahuma, amma sai dai ba su ƙarasa biyu na bayan su ba. Kenan abin da yake so ya gaya mana shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a biyu dogaye, sai sake yin wasu guda biyun dogaye, kai cewa da biyun fari da biyu na biyun tsawon su ɗaya. Sai sake yin wasu biyun dogaye, kenan da biyu na farko da biyu na biyu da biyu na uku kansu ɗaya. Mun gane? To sai kuma ya sake yin, sai yasa sai ya raba. Can ya ce ɗawilatain, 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 dogaye, dogaye, dogaye. Sannan sai kuma ya ce thumma salla raka'ataini, sai manzo Allah ya sake sallatan wasu guda biyun, wa huma dunal lataini qablahuma, amma su din fa ba su kai wadda suke kusa da su tsawo ba kenan. Kaga kenan a dogaye a matakin farko manzo Allah ya raka'a shida. Thumma salla raka'atayn, manzo Allah sai sake raka'a guda biyu, wa huma dunatayn qablahuma, ya ce su ma kuma amma fa ba su kai na farkon tsawo ba. Thumma salla raka'atayn wa huma dunal latayn qablahuma, sai sake wasu guda biyun amma fa ba su kai biyu na farkon nan tsawo ba. Thumma salla raka'atayn wa huma dunatayn qablahuma, sai sake wasu guda biyun ba su kai biyun farko tsawo ba. Sai ka ce yayi guda biyu dogaye, yayi sake wasu guda biyu dogaye, yayi guda biyu dogaye, an samu nawa? Shida. To sai kuma yazo ya sake wasu guda biyun wadda ba su kai na wa'annan guda shidan nan tsawo ba, yayi biyu, ya sake biyu, ya sake biyu, kina samu nawa? Su ma shida. In ka hada da wancan shidan da wannan shidan an samu 12. Yace thumma autara, sai manzo Allah yayi wuce da raka'a guda, fadhalika 13 raka'atan. Yace wannan shine raka'a 12, raka'a 13 kenan. Ga 12, ga 1, 13. Anan in mun kula, shi Zaid ibn Khalid al-Juhani bai lissafa wa'annan biyu na farko da manzon Allah ya yi su gajeru, bai lissafa a cikin qiyamul lailin annabi ba. Shi yasa muka ce a ruwayar na Aisha radiyallahu anha, wadda wani hadisin ta ce manzon Allah baya wuce raka'a 11, tana nufin banda wa'annan guda biyu. Wanda ta ce kuma baya wuce raka'a 13, to da wa'annan guda biyun. To amma shi Zaid ibn Khalid al-Juhani ya fahimtar sa wayannan guda biyun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a matsayin shimfiɗa ba sa cikin lissafin qiyamul lailin manzon Allah. Sai muka kawo sabanin malamai a baya, sai muka ce ko dai suka ce su tamhid ne, shimfiɗa ne na Annabi zai fara qiyamul layl. Wasu kuma suka ce a linnashat ne, Annabi yana yin su ne dan su bashi kuzari kamin ya shiga asalin qiyamul layli. Saboda kana da dama a lokacin da ba a haramta maka yin sallar nafila ba, kana da dama ka yi nafila mutlaqa, kinan nafila sakakkiya babu adadi. To wannan raka'a biyun farkon suna cikin mutlaqai, suna cikin mutlaqa sakakku wadda ba sa cikin lissafin qiyamul lailin sa.
Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya kama ganin wasu malamai da suke ganin wannan raka'a guda biyun nan raka'ar alwala ce. Mun yi wannan magana a baya cewa yana ganin raka'a biyun da manzo Allah yake na alwala ne, hadisin Bilal da Bilal yake cewa ya manzo Allah, ni in dai na yi alwala to sai na yi nafila raka'a biyu. Manzo Allah ya ce wannan yasa na ji tafiyar sawayanka a gidan aljanna a gaba da ni. To sai suka ce wannan nafilan alwala ne, nafilan alwala ne, shi yasa ma manzo Allah ya su gajeru ba sa cikin lissafin qiyamul layl ɗinsa. Mun warware wannan rikicin dai a karatukan mu na baya. A sannan ana so babu laifi, musulunci ya baka dama ka dinga dakwantan mutanen kirki dan ka dinga ganin me suke, musamman ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Allah madaukin sarki ya bar mana abun koyi kyakkyawa daga rayuwarsa, daga ibadarsa, daga zamantakewarsa, daga dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Sannan malamai suka ce da wannan kuma babu laifi dukkan wani abu da za ka yi shi a babin ibada wanda zai dan baka kuzari kamun ka shiga asalin ita ibadar, suka ce wannan babu laifi, abu ne mamduh, abu ne wanda yana da kyau a cikin musulunci, amma da sharadi shi wannan abin ya zama yana da gurbi a shari'ar musulunci. Shi yasa a baya muka yi magana akan wannan na daga cikin hikimar musulunci na sanya mana a rawatib. Kamun sallah asuba za ka yi nafila raka'a biyu, kamun azhar za ka yi nafila, kafin magariba kana dama ka yi nafila mutlaqai, akwai nafila mutlaqa, kafin la'asar akwai nafila mutlaqa. Musulunci sai sassa maka nawafil mutlaqa gabanin kowace sallah akwai. A bayan sallah ne aka hana, bayan la'asar an hana, amma kafin asubahi akwai nafila mutlaqa, akwai nafila muqayyida. Kina akwai nafila mutlaqa ga dama kai nafila haka kawai, sannan akwai kuma rawatib ga dama kai, sannan akwai muqayyad kamar rakatai da fajiri. Kafin azhar akwai nafila mutlaqa, kafin azhar la'asar akwai nafila mutlaqa. Manzo Allah yake baina kulli adhanaini salatun, tsakanin kowane kiran sallah ta da iqama akwai daman kai nafila mutlaqa ne ai. Kaga kaman kana dan shimfiɗa ne kamun ka shiga ta asalin sallar la'asar din. In ka ɗauki azumi ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu azumin da yake azumta cikakken wata cif sai Ramadana, amma kuma a Sha'ban manzo Allah yana azumta mafiya yawansa. Tace wani lokacin ya fara azumi har sai mai tsammanin ma ba zai sha ruwa ba, ma zai ta azumi a Sha'ban. To sai malamai suka ce wannan ma shimfiɗa yake wa Ramadana. Mun gane sannan? Kaga kenan wani abu ne ba dole a kanka ba, kana da dama ka yi, kana da dama ka bari, in ka ɗauka ma kana so za ka karya, to kamar kana shimfiɗa ne kafin na dolen dole zuwa kanka. Idan ka yi Sha'ban, azumin Sha'ban yana ɗan baka kuzari da nishaɗi, idan aka fara Ramadan ba za ka sha wahala ba, ba za ka gan shi da nauyi ba. Wani yasa wasu malamai suke ganin cewa a sallar dare da rana in dai za ka wuce raka'a biyu, to abin da jumhur suka fi so shine kai raka'a biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Amma idan kai huɗu ma muka ce babu laifi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Hadisi na gaba. حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن حدثنا مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه أخبره أنه سأل عائشة. أبي سعيد المقبري Abi Salama ya ce Abi Salama ibn Abdurrahman ya bashi labarin cewa ya tambayi maman mu na Aisha radiyallahu anha kaifa kana salatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan. Yace wai kaka sallan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take ne a cikin watan Ramadana. Qalat, Nana Aisha take cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li yazida fi Ramadana. Mazalla bai kasance yakan ƙara a cikin Ramadana ba, wala fi ghairihi, hakan nan ko a wajen Ramadana. Kenan a cikin Ramadan da wajen Ramadan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙarawa ala 11 raka'atan, sama da raka'a 11. Yusalli arba'an, tace to ga yadda sallar manzo Allah yake ake samun 11. Manzo Allah yana sallatar raka'a huɗu ne, la tas'al an husnihinna wa tulihinna. Tace kada ka tambayi kyan sallar manzon Allah wani raka'a huɗu, kada ka tambayi kuma tsawon su. Wanda yasa kaga muka ce ko da jumhur suna sun fi so ayi biyu ayi sallama biyu a can, idan kai huɗu kuma babu laifi, saboda gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raka'a guda huɗu. Duk da akwai malaman da su suna da ganin cewa wannan guda hudun fa ba ta wai tana nufin huɗu a jira ba ne. Akwai malaman da suka yi tawilin kamar Imam Abu Hanifa, Kamar da Imam Shaukani ka sin al-Awtar cewa abin da take nufi shine zai yi guda biyu, yayi guda biyu, to zaman hutu da zai yi sai ta lissafa ta ce huɗu kawai. Zai zauna ya ɗan huta hakan nan, ya ashwaki ya ashwaki ya ashwaki, ya ɗan huta kaɗan, can sai ya tashi ya ƙara wasu guda hudun. To sai ta ce wannan biyu da biyun, biyu yayi sallama, biyu yayi sallama, huta wanda yake ta lissafa wancan gaba ɗaya hudun ta gaya maka, dan tuna ta san ya kamata ka san cewa a tsakani akwai sallama. To amma jumhur suka ce a'a, ai ta rawaito ruwayar raka'atain raka'atain raka'atain, ta fi san da raka'atain raka'atain din aiko, da haka ya halatta ayi guda huɗu a jere. Thumma yusalli arba'an, tace manzo Allah kuma sai sake sallata raka'a huɗu. La tas'al, kada ka tambayi, an husnihinna wa tulihinna, irin yadda sallolin ke da kyau. Annabi ne fa yake yi. Manzo Allah ya ce ana atqakum lillah wa akhshakum lahu, na fi ku kiyaye dokokin Allah kuma na fi ku jin tsoron Allah. Kaga kenan wanda ya fi jin tsoron Allah ya fi ka kiyaye dokokin Allah, ibadarsa dole zama za ta fita ka kyau, saboda shi ya fi ka ganin, ya fi ka sani a gaban wa yake. Kuma yusalli thalasan, annabi kuma sai sallaci raka'a guda uku. Kaga idan ka hada ga takwas ga uku, ai 11 kenan. Qalat Aisha, Nana Aisha radiyallahu anha ta sake cewa qultu ya rasulullah, tace nace ya manzon Allah, atanamu qabla an tutira, shin ya manzon Allah wai kana yin bacci ne kamun kai wutarinka? Qala ya Aisha, na manzon Allah sai ce yaki Aisha, inna ainayya tanamani, to aini ko da na yi bacci kafin na yi wuturi ko ban yi bacci ba kafin na yi wuturi, idanuwana ne ke yin bacci, wala yanamu qalbi, zuciyata ba ta yin bacci. Annabawa haka suke, saboda a cikin bacci ana musu wahayi. Farkon wahayin da aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yakan ga abu ne a mafarki, gangarin Allah ya waye sai ya gan shi yadda kasan tsagewar asbahi kenan, exactly yadda ga shafar ya ka dai ƙara ganin shi. Kaga kenan ko da annabi na bacci to idanuwan ne kawai zaka gani a rufe suna bacci, amma zukatan annabawa a farke suke. Dan idan zukatan za su yi bacci to ta yaya za su karɓi wahayin bayan zuciyar na bacci? Shi kuma wahayi a zuciya ake saukar da shi dama. Shi yasa zukatansu a farke suke. Duk wani abu da za su gani a farke, shi yasa ba su irin wannan mafarkaye na shirme na kaza na kaza na annabawa ba sa yi. Allah madaukin sarki ya tsaye su, ba sa yi, ba sa yi. Kaga mafarki na shedan, shi yasa manzo Allah ya ce mu annabawa shedan bai wasa da rayukan mu. Kaga irin wani mafarki da ba kai ba gindi na annabawa sai ba su yi. An gane? Annabawa ba sa yi. Duk mafarkin da annabi yayi to wahayi ne, wahayi ne. Har ma malamai suna tattaunawa suna ƙwarai da gaske, kamar yadda yake cikin Al-Istizkar na Ibn Abdul Barr juz'i na 10 da kuma sharhin Zurqani ala Muwatta Malik juz'i na 2, game da hadisin na Aisha radiyallahu anha Ummu Salama suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan wayi gari a Ramadana da janaba a jikinsa, ba wai daga mafarki ba, daga tarawa da iyali. To kaga wannan ruwayar da suka ce ba daga mafarki ba, manzo Allah yakan wayi gari a Ramadana da janaba ba daga mafarki ba, daga tarawa da iyali, kuma sai ya ɗauki azumi. In ya ɗauki azumi bayan ya gama sauri ya gama komai sai ya yi wanka sannan ya fita masallaci. Wannan hadisi sai wasu malamai suka ce to kenan ce wannan na Aisha da Ummu Salama min ghairi ihtilamin, ba daga mafarki ba. Wasu malamai suka fassara cewa manzo Allah yana yin mafarki kenan. In har baya mafarkin, me ya kawo su ce ba daga mafarkin ba? Wannan gaba ta sa malamai suka hadisin fassara guda huɗu. Wasu suka ce manzon Allah yana yin mafarki yayi inzali, amma ba mafarkin saduwa ba. Kun gane sannan? Ba mafarkin saduwa ba. Wasu suka ce to in ba mafarkin saduwa me zai kai inzali? Suka ce mafarki dai, wasu suka kora wannan fassarar. Suka ce manzon Allah baya yin mafarki, kamar yadda ya faɗi cewa su annabawa mafarkin su wahayi ne, shi dan baya wasa da su. Da haka baya mafarkin da zai ga ba mafarki hakan nan na sha'awa wani abu haka baya yi, amma kuma zai farka ya ga yayin inzali. Kaga tunda dai inzalin ya faru, inzalin ya faru kuma a bacci ne, to ka iya cewa kenan a mafarki ne inzalin ya faru kenan.
Tunda a bacci ya faru, ko da ba komai a mafarki ba. Sai suka ce to in mun yadda cewa yana mafarkin, to wannan na biyun ake nufi ba wancan da faru ba. An fahimci ni kuwa? Wasu daga cikin wasu malamai suka ce a'a, ce wanda na Aisha ta yi fa min ghairi ihtilamin, ba daga mafarki ba, suka ce tana ƙara korewa ne cewa fa ka ƙara ganewa fa in kai za ka yi mafarki wani abu ya fita a jikinka wanda har zai buƙaci kai wanka, to kana da dama ka ɗauki azuminka da janabarka ka yi wanka daga baya ka je masallaci. To shi fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin mafarkin, amma ta gaya mai dan mu din yana faruwa da mu. Sai ta alakanta da cewa ba mafarki yake ba, kenan in ma mafarkin ya faru da kai kenan. Da yanzu ce manzo Allah daga tara iyali, kaga in ta faɗi cewa manzo Allah yakan wayi gari da janaba daga tarawa da iyali sai ya ɗauki azumi ba tare da ya ɗauki azumi daga baya yayi wanka. To kaga za ta buɗe kanta kofofin tambaya cewa ah to shikenan an san dai manzo Allah baya mafarki, to in mafarki mutum ya fa, in yanzu na Aisha bayan ta rasu wa za a tambaya ya ba da wannan ansar? Sai a dinga kawo fatawar cewa kenan wanda ya mafarki ya wayi gari da janaba ya ɗau azumi, kina azumin shi bai yi ba. Wanda shine fatawar Abu Hurairah farkon rayuwarsa. Fatawarsa kenan cewa duk wanda ya wayi gari da janaba bai yi wanka ba bai da azumi. Har sai da Marwan ibn al-Hakam lokacin gwamna a Madina ta ɓangaren Muawiya ya tura a ji a tambayo Abu Hurairah cewa mun ji wata fatawa da kake barawa cewa duk wanda ya wayi gari bai da janaba bai da azumi, alfijir yake to maka da janaba a jikinka to baka da azumin rana. Yace ƙwarai da gaske haka Fadl ibn Abbas ya bani labari. Muawiya sai ta da Abubakar da wani cikin tabi'ai, Abubakar tabi'i ne ba Abubakar Siddiq ba, ya ce ku je ku tambayo na Aisha radiyallahu anha game da wannan fatawar. Na Aisha ta faɗi wannan hadisin. Yace kuma ku je ku tambayo mana Ummu Salama radiyallahu ita ma ya tura tambayi Ummu Salama, dukkan magana su ne manzo Allah yakan wayi gari da janaba ba tare da mafarki ba kuma ya ɗauki azumi. Hadisi na muwadda hadisi na 624. Dan haka wannan yasa malamai suke ganin cewa tunda zukatan annabawa wani abu ne wadda Allah madaukin sarki ne ke kula da ita, ba zai yi shi din ya samu daman taba ta ba dan ana mata wahayi, a kwana ana mata wahayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai to ya Aisha, ko da na yi wuturi kafin na kwanta, ko da ban yi wuturi kafin na kwanta ba, in kin gama na yi bacci kenan, na yi bacci kuma na tashi na ci gaba da sallah, to kada ki yi tambayar ko dai a bayan na yi wuturi ko a kafin na yi wuturi, ai mu idanuwan mu ne ke bacci, zukatan mu ba sa bacci. Da haka Allah ta na nan. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai yi bacci har ma a jimin sharin sa kuma sai tashi ci gaba da sallah, dan shi yasa Allah ba ta warware ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna mana yakan canza ibadarsa gwargwadon lokaci ko lafiyarsa ko yalwarsa ko gajiyarsa ko tsufansa ko wani abu haka. Wani lokaci kiyamu lailin a rawaito mana raka'a 13, wani lokaci yanzu kaga a nan babu ma wannan raka'a biyu na shimfiɗa din, wannan ruwayar babu, kawai 11 yayi kai tsaye, 8 yayi guda uku. Idan haka manzala yakan caccanza, wani lokaci yayi mai tsawo, wani lokaci yayi kaɗan, wani lokaci yayi mai yawa, wani lokaci yayi mara yawa kuma. Sannan wanda yake tabbatar da ya halatta kenan babu zam, babu wani aibatawa kamar yadda malikiya suke aibatawa cewa wasu daga cikin malikiya afwan da kuma wasu ɓangaren Hanafiya suke aibata cewa a ba zai yi kai wutiri da raka'a ɗaya haka kawai sungul, kawai kai raka'a ɗaya Allahu akbar wutirin ka kwanta, suna ganin a'a ba sai dai ka hada da shaf'i. Shi sa Allah ya ce a babin nan wal fajri wal layalin ashri wash shaf'i wal witr, suka ce Allah ya hada da haka sai dai ka hada. Amma ya halatta kai wutirin ka raka'a ɗaya dan manzo Allah ya yi sallama daga raka'a huɗu huɗu sannan wutirin sa ƙwaya ɗaya, wannan ya halatta babu komai cikin sa. Kana da dama kai qiyamul layl a farkon dare ko a tsakiyar dare ko a ƙarshen dare ma ka kwanta da wutirin ka ka kwanta. Kuma kana da dama ka yi wasu sashin qiyamul lailin ka kai bacci sai daba su bayi rakatai alfajir, abin nan lokacin rakatai alfajir ya kusa kina alfajir ya kusa fitowa, sai ka tashi kuma kai wutirin ka. Shine ruwaya na Aisha, mazalla kana wutir ne kamun ka kwanta. Kaga kenan mazalla na gata da na yi kafin na kwanta da ban yi kafin na kwanta ba, ni idanu na ba sa ciki ne. Ya halatta kai wutirin ka a kowane lokaci matuƙar dai alfajir bai keto, wannan ba matsala, ya halatta ka yi shi. A wannan kuma zuciya ya zama bata bacci, iya idanuwa ne suke bacci, wannan hususiya na annabawan Allah ne. Mu ɗaiɗaikun mutane ba mu da wannan.
Shi yasa Allah ya kore mutum mai zuciya biyu, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sanya mutum ɗaya yana da zuciya guda biyu ba. A ce idan wannan tana bacci to wannan tana aiki, wannan tana aiki to wannan tana bacci, kamar ovaries ɗin mata. Ba haka ba ne, kamar kodan mutane, ɗaya tana aiki ɗaya tana hutu, ovaries ɗin wannan ya cire egg wannan watan, wani wata wance sake cire egg. A babu wannan mutum, kowa zuciya guda ɗaya Allah madaukin sarki ya bashi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana wannan sunna na raka'a 11 na qiyamul layl ko raka'a 13. To amma Imam Ahmad ibn Hanbal su suna ganin cewa a tarawihi na Ramadana kana da dama kai raka'a har 20 ma. Kana da dama kai raka'a 20, sun fi kwadaitar da wannan. Sannan suka ce kuma Malikiya su kuma suna ganin a'a, idan za ka yi qiyamul laili kan ka dawo gida cikin yanka sun fara ciwo. Izu 6 ba? Izu 6 ake da ai a goman ƙarshe an yi sauka. Za a fara qiyamul laili ƙarfe 12, ba za a gama ba sai ƙarfe 4 saura. Raka izu 6 ake, raka 30 za a ta zuba. Sayyidina Umar yana yin har 36 ma. Eh, Sayyidina Umar ba? Ƙwarai da gaske, Ibn Abdullah cikin hadisi kare ya kawo wannan magana. Sayyidina Umar yana har 36 ma. Daga cikin magabata rawaito min 40 da wani abu ma. Akwai riwaya shazza amma tana da rauni ƙwarai da gaske wajen malamai sun yi ta inkarinta cewa akwai da aka sama suna raka a kusan 70 da wani abu ma. Iya qiyamul layl. Hadisi na gaba. حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن حدثنا مالك عن ابن شهاب الزهري عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها. عروة yake cewa mamashi na Aisha radiyallahu anha an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli min al-layl. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah da daddare ihda asharata raka'atan, yana yin raka'a 11, yutri min habi wahida, yana yin wutri amma a cikin su yana yin wutri da guda ɗaya. Kaga kenan yana yin raka'a 10 qiyamul layl sai yayi wutrin sa raka'a ɗaya. Fa idza faraga minha, idan manzo Allah ya gama sallar gaba ɗayanta, ya gama 11 gaba ɗaya, ittaja ala shaqqihi al-ayman, manzo Allah sai dan kishingida ya dan kwanta hakan nan a gefen shi na dama. Mun faɗi hikimar da yasa manzo Allah yake kwanciya a gefen dama. Zuciya muka ce tana da koko a gefen hagu kamar yadda malamai suka ambata. Idan ka kwanta a gefen hagu, zuciya kokonta makwanci tana gefen hagu sai ta kwanta ita ma, da haka sai kai bacci mai nauyi. Amma idan ka kwanta a gefen dama, ita zuciya ba za ta samu makwanci mai kyau ba, da haka sai zama baccin ya ƙi nauyi. Kana yi kana farkawa, kana yi kana buɗe ido, kana yi kana farkawa, baccin ba zai nauyi ba. To manzo Allah ga dama yana yin wannan kwanciyar ne idan ya gama qiyamul layl, yana jiran alfijir ya keto, Bilal ya zo ya gaya masa alfijir ya keto, ya yi rakatai alfajiri ya fita masallaci. To a wannan tsakanin ne manzo Allah yake dan wannan kwanciyar. A farkon dare idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kwanta, to manzo Allah yana kwanciya a gefen hagu ne. An gane, idan yana so baccin sa ya masa nauyi. Shi yasa ba wajibi ne dole dole sai ka kwanta a gefen dama. A idan kana da buƙatar bacci ya ma nauyi, to sai kwanta a gefen hagu, wannan babu laifi. Idan kana da buƙatar kuma ka tashi, to sai kwanta a gefen dama dan baccin ba zai ma nauyi ba. Zaka na yi kana farkawa, kana yi kana juye juye. To manzo Allah sai dan gida gefen shi na dama. Wannan malamai suka ce sunna ne. Amma a wannan kishingidar malamai suna da maganganu guda biyu. Wasu suka ce kar ka bari bacci ya kwashe ka, dan zai iya yiwa an bacci ya kwashe ka baka da wanda zai faɗakar da kai ka rasa, zai ka sallah asubahi. Garin neman gida rasa ido, kai qiyamul laili ka rasa sallah asuba. Amma suka ce idan kana da garantin wanda zai tada ka, babu laifi har dan bacci ka iya yi, dan baccin ma ba zai ma nauyi ba. Suka ce dan duk wanda yake shingida, in dai bacci ya fara masa nauyi, to in har a kishingidan yake, to in dai baccin ya nauyi zai faɗi, in kuma zai faɗi to zai farka. Yanzu ne haka ko ne haka akan hannun haka, to haka sai na fara bacci. Baccin da nake idan na ji na yi lu, in har na faɗi ban san na faɗi ba, to yanzu ba a kishin gida nake ba. Baccin yayi nauyi sosai sosai sosai. Baccin yayi nauyi mana har ka faɗi ba ka san ka faɗi ba. Eh, shi yasa malamai suke tattaunawa cewa da wanda ya bacci a zaune, alasta nan ba ta kare ba. Ko da kwana kai a zaune, na kwana a zaune, a rana tana nan. Saboda duk baccin da kai shi a zaune suka ce ba zai taɓa yin nauyi ba. Kuma in dai za ka yi iska to za ka nemi ka gyara ai ko wannan gyaran kuma zai sa ka tashi. Eh, to amma wasu malamai suka ce a'a, shi baccin kawai ake nauyin ake dubawa. Wani zai kwanta a kwance kuma sai ya yi bacci gajere.
Wani zai yi a zaune kuma sai ya bacci mai nauyi. Da haka ana kula da athiqal, nauyin ne da rashin nauyin ne, kawai shine abin lura. An gane? Wallahu a'lam. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا معا عن مالك عن ابن شهاب الزهري نحوه وهو الإسناد. حدثنا قتيبة عن مالك عن ابن شهاب نحوه. حديثنا قبا. حدثنا هناد قال حدثنا أبو الأحوص عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة قالت ما ممنا عائشة رضي الله عنها تكي تشيوا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي لتسع ركعات. Mazalla a sallar dare yana yin raka'a tara. Wannan raka'a taran malamai suka ce wutiri ne. Raka'a taran nan wutiri ne sunanta. Annabi na yin wutiri raka'a ɗaya kamar yadda mun ji ruwaya yanzu. Yana yin wutiri raka'a uku. Muka ce idan zaka yi wutirin raka'a ɗaya, ɗayan zaka yi, ka yi biyu shafa'inka sai ka wutirinka ɗaya, ko kuma kawai ka yi wutirinka ƙwaya ɗaya shi ke na fa biha wa ni'mat. Kana da dama ka yi wutiri uku. Wutirin raka'a uku shine sai ka jera su a jere babu zama a tsakani. Wannan sifa ta fari. Mun ji wannan? Kana da dama ka yi biyu, ka yi tahiya ka ƙi yin sallama, sai ka kawo ɗaya. Na kawo ta riwaya a Abi Dawud kwanakin baya. Kenan raka'ar wutirin uku tana da fuska nawa? Biyu. Kana da dama ka yi wutiri biyar. Ita wutirin biyar ba a tahiya. Za ka jera su ne a jere raka'a ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar na ƙarshe sai ka zauna ya kai tahiya kai sallama. Wutirin bakwai tana da zama, tana da sifa biyu. Na kawo ta riwaya ta ma kwanakin baya a Muslim. Kana da dama kai raka'a shida ka zauna kai tahiya. Hadisin Aisha dogon nan da na kawo, wadda hakan mai je same ta, Hakim ya je same ta, wadda ya saki matarsa. Kun tuna shi? Tace manzo Allah yana yi raka'a shida. In ya shida sai zuna yi tahiya, ba zai sallah ba sai ya miƙe sai ya kawo na bakwai. Kenan wannan sifa ɗaya ta wuturin bakwai, kuma kana da dama ka yi bakwai a jere ba matsala. Sai wuturin tara, ita fuska ɗaya take da shi. Shine za ka yi raka'a takwas a jere. Muna maganar wuturi ne zalla yanzu wannan. Za ka yi raka'a takwas a jere sai ka zauna ka yi tahiya a kan na takwas. In ka yi tahiya ba za ka yi sallama ba. In ka yi sallama ta koma shafa'i kenan. In ka yi tahiya sai ka miƙe sai ka kawo raka'a ɗaya sai ka yi tahiya sai ka yi sallama, ya zama tara. Ita wuturin tara fuska ɗaya ne ita. Mun gane? To a nan take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah wuce, yayi sallah da daddare tis'a raka'ati, raka'a tara. Wannan raka'a taran wutiri ne duka. Wutiri ne duka. Na faɗa muku cewa dukkan wutiri qiyamul layl ne, dukkan shafa'i qiyamul layl ne. An gane wannan sallah? Ba dukkan qiyamul layl ba ne yake zama shafa'i, kuma ba dukkan qiyamul layl ba ne ke zama wutiri. Simple ba? Lokacin da na yi qiyamul layl shafa'i, kaga ban yi wutiri ba kenan ai, amma na yi qiyamul layl shafa'i. Lokacin da na yi qiyamul layl wutiri, yanzu qiyamul layl wutiri ne kenan, yanzu kuma wannan raka'a tara kenan na yi qiyamul layl wutiri kenan ban yi ba shafa'i. Kana da dama ka ce na yi qiyamul layl shafa'i, yayi biyu kai sallama, biyu kai sallama, biyu kai sallama. Kana da ka ce na yi qiyamul layl wutiri kenan kai ko ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11, shine highest ɗinta, ƙololuwanta 11. Mun gane sannan? Wannan kana dama. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا يحيى بن آدم حدثنا سفيان الثوري عن الأعمش نحوه. حديث نقبة. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي حمزة رجل من الأنصار الرجل من بني عبس. أبي حمزة wani mutum ne cikin mutanen Ansarawan garin Madina. Ar-rajul min bani Absin, ya ce daga wani mutumi dan kabilar Banu Absin, an Huzaifa ibn al-Yamani, daga sahabin manzo Allah Huzaifa ibn al-Yamani, sahibu sirr Rasulullah Huzaifa. Annabi sallama annabi sallallahu alaihi wasallam min al-layl, manzo Allah yayi sallah da daddare. Shi Huzaifa yayi sallar qiyamul tare da manzo Allah da daddare. Wannan ruwayar ma na kawo ta a sharhi. Falamma da kala fi salati qala, Huzaifa ya ce lokacin da muka shiga sallar qiyamul layl, Tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai na ji annabi ya ce Allahu akbar, Allah kai ne mafi girma. Wannan gabar misali sai a cikin fiqhul ibadat ya ce yake cewa ana iya ibdalin alifin bil wawun wal wawu bil alif. Kana da dama ka ce Allahu akbar, kana da dama ka ce Allahu akbar. A larabci ana ibdalin alif bil waw, ana ibdalin waw bil alif. Ya halatta. To da haka manzala sai ce Allah kai ne mafi girma. A babin shiga sallah duk malamai sun ittifaki cewa babu lafazi da yake maye gurbin akbar koda yana nuna jalala, yana nuna girman Allah. Kaga Allahu azam, Allah shi mafi girma. Allahu ajal, Allah shi mafi girma. Amma ba a yarda ba, sallah ibada ce tauqifiyya min takbiriha ila taslimiha. Daga kabbarar ta zuwa sallamata ba a yadda ka sa kome naka ba, koda kuwa wajen zai iya ɗaukan abin da ka sa ɗin. Shi yasa manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzo Allah bai taba ce Allahu azam ba, bai taba ce Allahu ajal ba, bai taba ce Allahu azam ba, bai taba ce Allahu akbar. Kullum yake faɗa. Ba wani rawi da taɓa rawaito wata kalma sama da Allahu akbar. Dhul malakuti, Allah kai ne mafi girma, dhul malakut, ma'abocin cikakken mallaka. Malamai suka ce idan aka ce al malakut shine wanda yake da cikakken mallakar abin da yake ɓoye. An gane? Allah maɗaukin sarki akwai ababai da suke a ɓoye. Allah maɗaukin sarki ya san su, la takfa alaihi khafiya. Babu wani abu da ɗai da yake ɓuya wa Allah, babu shi. Duk wani abin da kake gani, duk yadda ya kai wajen shiga lungu, to Allah ya san da shi. Ka duba halittu da suke rayuwa a cikin ruwa. Ibn Abbas ya ce Allah ya yi halittu dangi ɗai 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 species 1000 ne, sai sa 700 a cikin ruwa, ya sa 300 a ban ƙasa. Dukkan wannan halittu da suke cikin ruwa, da ƙananansu da manyansu, da wanda kake gani da wanda ba ka gani, da wanda sai an sa microscope, da wanda sai an sa menene, Allah maɗaukin sarki ya san da su wallahi. Allah ya san da su. Shine zul malakut, ma abocin cikakken mallaka na abin da yake fake, na abin da yake ɓoye. Ba ganin mala'iku, Allah ya san da su. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, shi Allah ya san adadin su ai. Babu wanda ya san, yanzu akwai abubuwan da ba ma gani, yanzu kamar aljanu ba ma ganin su, amma Allah ya san da su dan shi ya halicce su. Akwai halittu da suke tare da kai ma baka ganin su, amma Allah yana nan ya san da su. Ta yadda za ka gane wannan shine Allah maɗaukin sarki ya raba wa kowace dabba abincin da za ta ci. Babu wani abu da Allah ya halicce shi ke da rai face yana da ci yana sha. Allah yake ba wa kowa abin da zai ci, kowa abin da zai sha. Nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu muka raba abin da za su rayu da shi a rayuwar duniya. Wani sai Allah ya sa rayuwar wani sai an ɗauke ta, sai an kashe rayuwar wani sannan wani zai ci abinci. Kaga yadda Allah ya sa rayuwar dabbobi a daji. Malaman alamul hayawanat suke cewa haka Ubangiji ya sa wata dabba za ta kashe wata dabba don ta rayu, ita kuma lokan da ta ci ta rayu ta ƙoshi, to kuma abincin ita ma wata dabban ne. Ka kula, za ka samu dabba da take farauta da fiƙa, mabociyar fiƙa ƙarama, ta ci wata dabba ƙarama, ita ya ka samu wata da ta ɗan fita kaɗai, ita ma ta cinye ta, ita ma ta wata cinye ta, haka har za a zo a kai kansu zakuna su kuma su cinye wa'annan ɗin. To haka Allah ya tsara, kana cin abinci dan ka rayu ka ginne ka zama abincin wani. Dan adam saboda cikakkiyar daraja da Allah madaukin sarki ya masa, sai aka ba shi dama shi ya ci dabbobi a yadda wani kuma ya ci shi ba. Ba yadda ba. Allah ya karrama dan adam. To shine dhil malakut, ma'abota sanin, ma'abocin sanin cikakken, ma'abocin cikakken mulkin abin da yake fake. Allah ne yake da wannan. Wal jabarut, Allah shine ma'abocin jiji da kai. Ai ya kai jiji da kai ai. Wal kibriya, Allah shine ma'abocin girman kai. Shi a wajen Allah wannan sifofin cika da batsewa da kamala ne. Kai a wajenka a ce kana da jiji da kai, kana da girman kai, to aibi ne, dan ka fada hadarin halakar da kanka. Amma shi a wajen Allah ya kai, saboda kowa ƙasan shi yake, kowa halittarsa ne.
Kowa bawansa ne, in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda, bawa ne na Allah. Da haka ya kai yayi girman kan mana, ya kai yayi cika ya batse din. Wal azama, Allah shine ma'abocin girma. Qala, manzala ya ce thumma qara al baqara. Manzala daga nan sai ya karanta suratul baqara. Wannan yasa malamai suke cewa ya halatta ka ce al baqara ko ka ce suratul baqara, ya halatta. Ya halatta. Akan sa wa surori sunaye ne saboda abin da Allah ya ambata a cikin su. Thumma raka'a. Amma a nan malamai suka ce akwai wani abu da yake kan wannan riwayar. Anan kawai Huzaifa cewa ya thumma qara, da manzo Allah ya gama wannan kamba mu'allan, manzo Allah ya ce thumma qara al-baqara. Kawai sai Huzaifa manzo ya ce sai manzo Allah ya karanta baqara. Suka ce ina Fatiha? Manzala da kanshi yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, la salata liman lam yaqra bi ummil kitab. Babu sallah ga dukkan mutumin da bai karanta uwar littafi ba, bai karanta mabudin littafi Fatiha. To gashi Huzaifa kuma ya ce manzala kawai ya karanta Bakara, bai karanta kina Fatiha ba. Sai malamai suka ce a'a, Huzaifa ya riga ya san kasan cewa sallah ba ta yiwa sai da Fatiha, to me sai ya gaya ma? Kawai kai za ka kaddara cewa dole an karanta me? Fatiha. Kenan fardan wa naflan, farilla da nafila, sallah ba ta yiwa sai da Fatiha. Automatically ka san wannan. Automatic ka sani, wani abu ne automatikiya, kamar yadda malamai suke faɗa, automatikiya. Kawai ka sani automatically dole sai an karanta Fatiha, to ba amfanin a gaya maka. An gane ai. Kaman alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, ai automatically ka sani cewa ƙwarai Allah kai ne mafi hukuncin masu hukunci. Shi yasa ba ma sai an baka ansa ba, kawai sai aka wuce ko sai aka yi shiru. Automatic abu ne kawai automatic. Thumma raka'a, mazalla sai ya ruku'i, ruku'ahu nahwan min qiyamihi. Mazalla ya ruku'i, ruku'un sa yayi kusa da tsayuwarsa, kusan izu 5 ba kaɗan. Manzalla ya tsaye kuma ya ruku'u, ruku'u irin na manzan Allah kusan tsayuwar izu 5. Wa kana yaqul, annabi yake sai yake cewa subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mai girma. Malamai suka ce a nan akwai wani abu da Allah ya nuna mana, da kai ruku'u sai ka ce subhana rabbiyal azim, Allah kai ne mafi girma. Babu wanda aka yadda ka duka masa, ka lankwasa masa, sai wanda yake babba. To shi Allah ya kai babban. Shi yasa da ka duka sai ka ce tsarki ya tabbata gare ka ya kai mai girma, gashi girman ka ya kai na duka ma. Mun gane ma'anan abin? Subhana rabbiyal azim. Manzo Allah ya ce ya Allah, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mai girma. Kana da zaɓin ka ce subhana rabbiyal azim, kana da zaɓin ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Wannan shi ake cewa a ibadatu hay'a, ibada amma ta yanayi, ibada ce ta yanayi. Yanzu kawai lokacin da na yi ruku'u haka, duk wanda ya ganni ya san me na yi, me nake yi? Sallah. Sallah kuma ce ibada ce ba? To sai malamai suka ce akwai ibadar da ita hay'a ne ke nuna yinta. Amma yanzu kawai sai mutum ya zo wucewa a masallacin nan sai ganna a tsaye, me zai ce nake yi? Sallah. Ya ganna a wani yanayi ai na kuma gana inda nake. Amma yanzu kawai mutum ya zo wucewa sai ganna a wancan rumfar ko a tsaye, idan ga ba lalle ce sallah nake ba, right? Amma sai mutum ya ganna a ruku'unce, yanzu me zai ce nake yi? Sallah. To sai malamai suka ce akwai ibadodin da yanayinka ne yake nuna yanzu ibada kake yi. Su yanayinsu yin su shi ibada ne. Wannan hai'a ɗin kawai jikinka ya nuna yanzu na yi kaza, to ibada kake kawai. Shi yasa ba a yadda ka wa wani ruku'i ba. Ba a yadda ka wa wani su. Yasa Allah ce la tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ba a yadda ka wa wani ba. Duk girman sa ba a yadda ka masa sujada ba, ba a yadda ka mai ruku'i dan hai'a ne na bauta. Ba wanda kuma ake masa hai'an bauta sai Allah. Thumma rafa'a rasahu.
Manzo Allah sannan sai dago kansa daga ruku'u ya tsaya. Fa kana qiyamuhu nahwan min ruku'ihi. Tsayuwar manzon Allah a bayan dagowa daga ruku'i yayi kusa da ruku'unsa, yayi kusa da tsawon ruku'unsa. Wa kana yaqul, manzon Allah sai ya ce li rabbiyal hamdu, yabo na ubangiji na ne, yabo na ubangiji na ne, yabo tabbas na ubangiji na ne. Kana dama ka ce abin nan rabbana walakal hamdu, ya ubangiji cikakken yabo da godiya naka ne. Li rabbiyal hamdu, lalle yabo da godiya na ubangiji na ne. Thumma sajada, mazalla sai ya kai goshin shi ƙasa yayi sujjada. Fa kana sujudahu nahwan min qiyamihi, sujjada manzo Allah sai ta yi kusa da tsayuwarsa. Tsayuwarsa wace? Ba tsayuwarsa ta karatun bakara ba, tsayuwarsa ta dagowa daga ruku. Dan sallah ta ana yin ta tana nisa tana ƙara raguwa, tana nisa tana ƙara raguwa ne. Wa kana yaqul, manzo Allah sai ki cewa subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga ubangiji na maɗaukaki. Wanda yasa malamai suka ce anan kuma Misali Saimin a cikin sharhin da yawa Aqidatul Wasitiyya yace an ce subhana rabbiyal a'la anan saboda lokacin da ka goshinka ƙasa ka sa waje mafi tsada, mafi daraja, mafi ɗaukaka a jikinka, ka sa shi a waje mafi ƙasƙanci, shine inda kake takawa da ƙafarka. Kenan ka gama yin ƙasa ko? Ko? To sai ka ce tsarki ya tabbata ga wanda yake maɗaukaki, tunda ni gashi na ƙasƙanta dan maɗaukaki ne. Na ƙasƙanta dan waye? Dan maɗaukaki. Wanda yasa malamai suka ce daga cikin hujjoji guda 25 da ke tabbatar da Allah maɗaukin sarki yana sama. Dan lokacin da ka kama kai fuska ka ƙasa sai ka ce tsarki ya tabbata ga wanda yake sama. Subhana rabbil a'la thumma rafa'a rasahu. Manzala sai ya dago kansa. Kina shi ta farko ba zai yi zama tsakanin shi da guda biyu. Wannan zaman dole ne, rukuni ne a cikin sallah. Fa kana ma baina as-sajdatayn nahwan min as-sujudi. Zaman da ya tsakanin sujjadarsa ta farko da sujjada ta biyu ita kuma ta yi kusa, tsawon shi ya yi kusa da tsawon sujjadar tashi. Wa kana yaqul, mazalla sai yake cewa rabbi ghfirli, Allah gafarta min, ya Allah gafarta min. Abin da ake cewa al-ghufran, malamai suka ce shi yasa aka samu min al-maghfar. Maghfar shine kwalkwala, kwalkwala da ake sawa kai helmet, saboda tana kare kanka daga takobi a da ana yaka. An gane? Shi yasa ma da kace Allahumma ghfirli warhamni, Allahumma ghfirli, Allah sitirce min zinubaina. Maghfira shine ka sitirce min. An gane wannan? Ka sitirce min. Allahumma ghfirli zunubi, Allah ka sitirce min zunubaina, kine ya zama ba a ganin su. Shi yasa ma ranar kiyama Allah da wannan kalmar zai wa bawan da za su yi magana shi da shi amfani. Allah zai kira mutumi mai hadisin kunuf, hadisin mutumin da Allah zai sa shi a shamaki. Ya ce ya bawa na kasan kai kaza, rana kaza, lokaci kaza. Suka ce Allah nayi. Rana kaza, ƙarfe kaza, a waje kaza, kasan kai kaza. Wannan kai da Allah ba wanda yake jin ku. Sai bawa ya ce ƙwarai ya Allah na san nayi. Sai Allah ya ce to satartuka fi duniya, a gidan duniya na sitirce ka, wa sa'aghfiru hal yawm. Allah ya ce yau kuma ga dai zunuban amma gaya ma. Allah ya ce to yau kuma zan sitirce su, zan lulluɓe su, je ka tafi aljanna. Shine ma'anan al-ghufran, Allah ya lulluɓe maka zunubanka. Shi kuma Allah in ya lulluɓe zunubi to babu wanda ya isa ya dago shi. Allah ya rufe, wa zai daga? Shi yasa idan ka ce Allahumma ghfirli sai ka ce me? Warhamni, Allah ka sitirce min, Allah ka ji kaina. Har malamai suka ce wai wanne fi ne? Wai sitirce zunubin ne yafi ko kuma yi ma gafaran ne yafi? A sitirce zunuban kafi buƙata ko a ma rahamar shi kafi buƙata? Wasu ma na duka biyu. Wasu malamai suka ce to ai shi karan kansa gafarar ma rahamar Allah ce ta aiki akan shi. Ba da rahamar Allah ba Ina zaka samu wannan lulluɓe zunuban? Ai ba za ma ka samu ba ai. Daka aikin rahamar shi sa ta biyo baya, saboda ka gane ita rahamar ce ta aiki akan abin da ya faru a bayan. Rahamar ce ta aiki akan shi. Sannan Ubangiji yana iya ya maka rahama ya sa ka aljanna ba tare da ma ya ma gafarar ba ma. Allah yana iya yi. Dan zunuban naka maƙil ga suna suna nan, bai ma lulluɓe maka zunuban ba, suna nan. Rahamar Allah sai ta aiki ka tafi aljanna. Hadisin bitaqa. Hadisin bitaqa ɗar takarda. Manzo Allah ya ce za a kawo, yana cikin Muslim Imam Ahmad da Jami'ar Tirmidhi. Manzo Allah ya ce za a kawo wani mutumi a ranar kiyama yana da kundaye fal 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 cike da zunubai. Iya kallon sa har ƙarshe. Sai a auna da ɗan ayyukansa ne ɗan kyawawa haka, sai ya samu ayyukan wani littafan sun ja ayyukan su kyawawa. Allah madaukin sarki har za a tafi da shi wuta, sai Allah ya ce amma yana wata ƴar takarda a ji a ɗauko da, sai ya ce haba ya Allah, ma balu bi taqati bi hadhihi sijillat. Yace ya Allah, wai ƙaƙa a tsaya ana ta ƙaƙa za a fara kwatanta wata ƴar paper ƴar ƙanƙanuwa ya Allah da wayannan kundaye ma kama kan. Sai Allah ya ce mu ba mu zaluntan kowa, aikinka in kayi za mu auna shi. A jikinta kuma la ilaha illallah ya faɗa khalisan min qalbihi, ya ce la ilaha illallah har zuciyarsa. Za a ɗauko ta a ɗaura akan wannan sikelin na ayyukan shi na ƙwarai. Kalma ɗayan nan sai ta rinjayi wa'yancan ma kama kan kundaya. Yanzu kaga a nan zai tafi aljanna, zinuban na nan, Allah bai ce ya gafarta ba, kawai wani aiki guda ɗaya ne ya rinjayi wa'annan ma kama kan aikin, kawai sai Allah ya ce tafi aljanna. Me ya aikin za a nan? Rahmar Allah. Yasa Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci komai da komai. Yasa manzo Allah ya ce ma min abdin yadkhulul jannata bi amalihi, babu wani bawa da zai shiga aljanna da aikinsa. Sahabbai suka ce har kai ya manzon Allah? Manzo Allah ya ce hanni, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi. Manzo Allah ya ce sirrin Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Daka kafi buƙatar rahamar Allah sama da gafarar zunuban. Allah ka mana rahama. Wa kana yaqulu rabbi ghfirli, manzo Allah na cewa rabbi Allah ka gafarta min, rabbi ghfirli, Allah gafarta min. Hatta qara al-baqara, manzo Allah ya karanta baqara a raka'a ta farko kenan. Wa ali Imrana, a raka'a ta biyu manzo Allah ya karanta suratu ali Imrana. Wan nisaa, manzo Allah ya karanta suratul nisa'i. Wal ma'idata, ko dai manzo Allah raka'a ta gaba ya karanta ma'ida awil an'am, ko kuma suratul an'am ya karanta. Shu'batul ladhi shakka, shu'ba rawin hadisi shi shakka, shin ma'ida annabi karanta ko an'am ne? Fil ma'idati wal an'am, tsakanin ma'ida da an'am shu'ba ya shakka. Hadisi na gaba. Haddathana Abubakar Muhammad bin Nafi al-Basri. حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث عن إسماعيل بن مسلم العبدي عن أبي المتوكل عن عائشة قالت، نانا عائشة رضي الله عنها تكي cewa qama Rasulullahi bi ayati min al-Qur'ani layla, manzo Allah yayi qiyamul layli sukutum da aya ɗaya. Kowace raka'a da manzo Allah zai ta kadai ki ta karantawa. In ya fara karatu yayi Fatiha sai ya ɗauko in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Manzo Allah sai ta mimita ta mimita ta, kawai sai ya ruku yayi sujada ya dago, yana karanta Fatiha sai fara in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya mimita ta mimita ta sai ta farko ita kadai manzo Allah ya dinga rako'in da ita har ya gama da rako'in sa ya sallama ya wuce sa, ita kadai manzo Allah ya mimitawa. To ya halatta kenan ka yi qiyamul da raka'a ɗaya, amma malamai suka ce irin raka'ar an fi so raka'ar da zaka dinga ɗaukan izina da darasi a cikinta. Kaga wannan ayar mana, Allah idan zaka yi zaka azabtar da su bayinka ne. Allah idan kuma ka gafarta musu dama kai mabuwayi ne ko mai hikima ya Allah. Ka buwa Allah ka fi ƙarfin ka azabtar da su din. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Idan yanzu Allah madaukin sarki har Fir'auna da Hamana da Karuna da Dujal da kowa ma Allah madaukin sarki zai haɗa mu gaba ɗaya ya sa mu Aljannatul firdaus. Allah bai ragu da komai ba. Me ya ragu Allah? Babu ai. Idan kuma Allah madaukin sarki zai haɗa mu gaba ɗayan mu har kowa da kowa ya zuba mu cikin jahannama, Wallahi bai zalunci kowa ba. Da kai da kaya duka mallakar wuya ne. Adalcin Allah ne. Da haka wanda kaga sun shiga aljanna, shi yasa Allah lokacin da ya halicci annabi Adam ya ce wayannan zan sa su aljanna, mutanen hannunka na dama zan sa su aljanna da rahamata. Wayannan kuma na gefen ka na hagu zan sa su a wuta ne da adalci na. Adalci ne Ubangiji hakan ya kona su. Allah ba ka sa muna cikin masu wadda kawai rahama ba wadda adalcin kona mu ba. Allah kar ka kona mu ya hayyu ya qayyum. Muna wani hadisi. Okay. Sai yake cewa to manzo Allah sallallahu alaihi Aisha take cewa na gama hadisin ne yau yana yin sallah da ka raka'a da aya guda. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا سليمان بن حرب حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله بن مسعود قال عبد الله بن مسعود yake cewa sallaitu lailatan ma'a rasulillah, ya ce na yi sallar dare tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, falam yazal qa'iman, annabi bai gushe ba yana tsaye, hatta hamamtu bi amri su'in, ya ce har sai da na yunkura zan yi wani mummunan aiki, zan yi wani aiki mara kyau, zan yi wani aiki da gaskiya ba haka na su ba. Qila lahu, aka ce ma hamamta, me kai yunkuri yin wadda kace yin wannan aikin ba daidai ba ne? Qala ya ce hamamtu an aqauda, ya ce wallahi na yi yunkurin in zauna ne kawai. Wa ada'un nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kyala annabi ta sallarsa, ya ce kawai na yi yunkurin zauna ne. To shi yasa malamai suka ce kenan kin bin umarnin manzon Allah amru su'in ne. Shi kaga yanzu manzon Allah yake bi sallah, yana ganin annabi na tsaye, shi ya zauna yayi abu mara kyau. Idan ka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a abin da yake sunnarsa ne, kayi amru su'in, kai abu mara kyau. Saboda duk abin da manzon Allah ya karantar da kai na kai daga aikinsa, maganarsa, ɗabi'arsa, mu'amalarsa, komansa babu abu mara kyau a ciki. Komai manzon Allah mai kyau ne. Da haka bari ba da dalili ba to amru su'in ne. Shi yasa Allah ya ce ka kwaikwayi manzon Allah, kuna da abin koyi kyakkyawa da gare shi, babu wani togaciya da Allah ya yi. Uswatun hasanatun nakira Allah ya kawo kawai. Kuna da abin koyi kyakkyawa. Malamai suka ce duk wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaba ɗayansa mai kyau ne. Babu wani abu da manzon Allah ya wanda za a ce in ka kwaikwaye shi kai abu mara kyau, babu shi. Da yana da kariya from all borders, from all angles, yana da kariya daga Allah. Tsararre ne, masum ne, Allah ya tsare shi. Yana ya tsare shi. To yasa ya ce in na zauna gaskiya ba da wannan malamai suka istinbatin kenan ka ki zuwa sallar jam'i masallaci amru su'in ne, alamari mara kyau ne. Kaga yanzu barin manzala da zai sai ki gani abu mara kyau. Sannan ya halatta a sallan ai sallar nafila jam'i, ba gashi manzo Allah sun yi sallah shi da Abdullahi dan Mas'ud ba. Da haka ya halatta yanzu kai da matarka zaka yi qiyamul layl ku yi jam'i, wutri ku yi jam'i, zakatai fajri ku yi jam'i, abin nan wuduha ku yi jam'i. Ya halatta sosai ma kuwa. Wannan ma mai idan ƙara ma kuzari, idan kana ganin da zaka yi raka'a huɗu, mai sai kai shida, mai sai kai takwas, hakan na saboda kana ganin ga uwar gida a gefe ko ga amarya a gefe. Wanda bai da mata kuma sai ta haƙuri hada da salatin annabi. Eh fa. To inda mata ayi sallah ta yi, in babu mata kuma sai hada da salatin annabi ai ta haƙuri ko? Eh, ai ta haƙuri. Na'am, Allahumma salli ala Muhammadin. To ni ma zan hada da salatin annabi ne. To ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.